Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da ke kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Amin summa amin. To, magani baya yawa. In dai akwai cututtuka, to magani bai yawa. Hikimar haka shine kowane mutum da irin jinin shi. Mu masu faɗin magani haka ba jinin mutane muke gwadawa ba mu gane menene matsayin jininka. Sannan ba rayuwa muke a ƙasa guda ba, ba kuma rayuwa muke a garuruwa ɗaya ba. Yanzu nan inda nake magana, a wani garin yanzu dare ne, ko kuma wani garin yanzu ba su tashi bacci ba, ko kuma wani garin yanzu safiya ce. To ya danganta ga yanayin mutane da yanayin ɗabi'ar guri da yanayin abubuwan da ake amfani da su a ko'ina. Ba wai lallai ba ne idan kai aka baka magani kana Nijar, wanda yake Najeriya shin an bashi ya mishi. Misali da na kawo inda muka fi kusa. Dalili na nan ko shine nan Najeriya ɓangaren abin da ya shafi daga aka ce Kano, abin da ya yo kudanci na Najeriya, za ga waidar su daban take. Kano ita ma ta ɗan shafi waidar Katsina Katsina, amma tana da ɗan waidar Kaduna Kaduna kaɗan misali. To waidar da take Nijar za ga akwai zafi. To akwai maganin da in aka baka ƙila kai ba zai ma ba. Misali nake kawowa. In aka kawo wa ɗan Najeriya ta yi masa. Misali, akwai maganin da za a ba ɗan Nijar ya mishi, kai da kake cikin sanyi ba zai maka ba. Shi yasa a kowane lokaci idan aka samu fa'ida ta magani ciwo ɗaya, za mu iya ba da fa'idan magani akan wannan ciwo ɗaya so 10 ma ko fiye da haka. Daga an samu ya'ani wani taimakon magani wanda ko mun taɓa faɗar fa'idarsa, to za mu iya maimaitawa domin duniya ce take gani. Ƙila ka yi wancan bai maka ba ko kin yi wancan bai miki ba, sai kika ji an karrara wani, to za ki iya ɗaukar shi shi ma ki jarraba ki ga abin da Allah zai yi. La'alla akan wannan ɗin shi ne za ki samu abin da kike so ko za ka samu abin da kake so. Duk macen da take da matsala ta kansa na nono ko sanyi na nono wanda yake fito da ƙullutu a ciki, wanda wasu za ka ji ana cewa sai an je an yi aiki an cire. Kar ku sake ku ɓata ma kanku lokaci ko ku kashe kuɗaɗenku. Ga magani nan da yarda Allah a cikin gidajenku. Duk yadda nonon ki yake zafi ko yake ciwo da ƙululu da sauransu, ku je ku yi wannan haɗin da zan ba ku alabashi. Idan kuka jarraba duk abin da kuka gani, to daga baya kuna iya zuwa asibiti misali. Duk mai fama da wannan ciwo, ko dai ƙulutun ya fito ana ganin shi tudun shi, ko kuma mace tana jin ƙulu daga ciki, ko kuma tana jin ƙaiƙayi da sauransu. Me za a samu? Ganyen zaitun za a samu. Busasshen ganyen zaitun sai a daka shi. Idan aka daka shi, sai a riƙa ɗibar rabin ƙaramin cokali ana zuba shi a tafasasshen ruwa da safe. In ya ɗan sha, ya ɗan abin ga ya sauka, sai ta sha.
Da yamma idan aka tafasa rabin shi ma ya ɗan sha kaɗan, sai ta yi amfani da shi. Wannan ita ce hanya mai sauƙi ta yadda za ku narkar da duk wata kansa ko wani ciwon nono da yake tare da ku. Duk ƙulun da ya yi, in Allah da aka yi wannan haɗin, a misali a ce a yi tsawon sati 2, kwana 14, to in Allah da duk inda wata kansa ko wani ciwon mama yake, za a nemi shi a rasa da yarda Allah. Ganyen zaitun. Sannan idan ya yi fashi ko ya yi miki, a riƙa ɗibar garin ana barbaɗawa a wannan guri da ya miki. Muna fatan za a gwada. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, to a sanar da al'umma annabi irin suke su masu gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.